To daga jihar Bauchi a Najeriya muna tare da Farfesa Abdulsalam Ya'u Gital na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, wanda ke bibiyar yadda aikin raba katin zaɓen ke gudana. Farfesa, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka, Hajiya Zara Fage.
To kamar lafiya kalau. To kamar yadda aka ji, mutane na kokawa da tsarin rabon katin. Gashi kuma wa'adin na neman cika, shin yaya kake kallon lamarin?
Eh, gaskiya kamar yadda yake tafiya a nan Bauchi, yawanci lokacin da aka sanar da cewa kowa ya je ya karɓi katin zaɓen, akwai da yawan mutane da suka yi sakaci sai da lokaci ya kusan ƙurewa, wanda yanayi ne yanda aka san yau da kullum a irin yanayin mutanen mu a nan Najeriya. To duk da sanarwar da gwamnati ta yi ta yi, wasu ba su ruga su je karɓan wannan katin ba sai da lokaci ya kusan ƙurewa. Kuma in ka je wurin da aka samu mutane da yawa, wasu suce sun yi ta zuwa kwana da kwanaki ba su iya samun karɓan wannan kati ba. Kuma abin da yake akwai shine yawan katin da kuma malaman da suke raba katin gaskiya ya ɗan sha bamban, kaman ayyukan su kan ɗan musu yawa. Duk da dai ga yanda muka duba, suna iya bakin ƙoƙarinsu, wanda a sati za ka ga an karɓi katuna yakan cimma 1000. A yanda muka yi magana da wasu daga cikinsu akan ko suna ga katin da aka karɓa ya kai kashi 50 cikin 100, suka ce eh, aƙalla katin da aka karɓa ya kai sama da kashi 50, wanda zai iya kaiwa kashi 60. To a hakan kuma dai mutane suna nan suna cunkoso a gurin, suna ƙoƙarin su karɓi katinsu. Ake samu wasu kuma sun zo sun yi sun yi ba su samu ba da ɓacin rai da wani abu, amma daga mutum ya sami katin shi sai ki ga lamarin ya canza, yanayin yanda yake fara'a da sauransu, komai ya canza.
To, kana ganin wannan wa'adin da aka ɗauka zai isa a raba kowa?
Wannan Eh, zuwa ga zai iya isa, saboda ganin yanda kusan kashi 60 sun zo sun karɓi katunansu. Kuma ma'aikatan suna iya bakin ƙoƙarinsu na aiki na ganin cewa kowa ya sami katinsa. To in dai aka bi a hakan kuma suka ci gaba da iya bakin ƙoƙari yanda suke yi, ina ga zuwa ga nan in ba dai wa'inda ko ba su samu daman zuwa ba, zai iya kasancewa su raba ma wa'inda suke nan katunan.